Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna 2 ga watan 11 shekara ta 2023 in sa alkabar, wanda ya daidai da 17 ga watan 4 1445. A cikin shirin da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka wuyar magani, yau muna kan shiri na 60 daidai. To muna fata mai neman gaskiya Allah ya haɗa mu a kanta, wanda kuma ya ganta yaƙi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da sharrin su. To wannan shiri yau za mu yi magana akan wata damfara da aka daɗe da yi wa musulmi wannan damfara. To wannan damfara ita ce cewa kada ka yadda ko da ka gane tantagaryar abin da Allah ya faɗa a cikin littafin da ya aiko annabi Muhammadu da shi, kar ka yadda ka ɗauka kai aiki, sai ka duba mai magabata wanda suka riga ka duniyar suka faɗa. Wannan damfara ce, wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda manzon Allah ya wannan magana, babu inda Allah ya wannan magana. Asali ma abin da Allah ya soki ɗan adam da shi, wanda shi Allah ya halicci ɗan adam, cewa yi wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkuruna. Allah ya halicci mutane, ya fito da su daga cikin cikkunan iyayensu mata, la ta'lamuna shay'an, sai Allah ce ba ku san komai ba. Duk wanda aka haifa daga farkon haihuwa har zuwa yanzu da muke magana nan, in yanzu aka haife shi, an haife shi a waccan siffa ta jahili. Kuma babu inda Allah ya bashi dama cewa ya takure bayansa sai abin da ra'ayinsa ya bayar za a yi a addini. Babu wannan hukuncin a cikin addinin Allah. Babu wanda Allah ya nuna ya ce da ra'ayinsa da fahimtar magabata za a yi addini. Ana yin addini da ayar da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da ita. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda Allah wannan hukunci. Kuma ga misali, su fa malaman nan su suka ce buniyal islamu ala kamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa saumi ramadana wa hajjul baiti. Su suka faɗi wannan abubuwa guda biyar. Suka ce an gina musulunci akan ka shaida babu wanda zai kafa doka sai Allah. Annabi Muhammadu shi ya ɗauko saƙon ya iso da shi. To wawantar da mutanen da ake, sai mutum ya koma gefe ya ci ya ƙoshi ya yi gyatsa, sai ya rubuta abin da ya ga dama, sai a ce ta nan ne za a san abin da ƙur'anin ya faɗa, don haka annabin ne ya faɗi wannan, bayan kuma ƙarya aka shirya wa annabi. Annabi da Allah ya aiko shi cewa ya fa'iza qara'anahu fattabi'i qur'anahu summa inna alaina bayana. Idan mun karantar da kai ƙur'ani, ka bi diddigin gaskiyar abin da ƙur'anin ya faɗa. Bari mu yi misali a wannan zamanin namu. Yanzu a cikin magabatan da ake faɗa, akwai malaman da mun yi zamani da su, amma a wajen 'ya'yanmu za su iya kiransu magabatansu. A ƙasar nan ne fa aka samu mutum aka ce sallah wani magabaci ne. In bisa kuskure ya faɗa, Allah ya fi masa. Dan na imani duk da ya rasu da zai dawo duniya yanzu sai ya yi nadama wannan kalmar. Abin da yasa zan kawo misali a irin wannan, yanzu mu ce buɗe baki ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci. Magana nan mu duba ta dan Allah da adalci. Yanzu waye ya ce ai sallah a duniya? Aya alƙur'ani ko ayoyin alƙur'ani ne suka ce ai sallah. Kuma mu ce buɗe baki ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci. Karatun nan akwai matsala a cikinsa. Yanzu ni abin da ake so a gaya min, akwai Allah zai magana, zai shirya tsarin addini, wani makaluki zai shirya wani abin da ba sunansa addini ba, amma na wancan makalukin da ba sunansa addini ba ya fi na Allah muhimmanci. Babu yadda za mu iya karɓar wannan a cikin ƙwaƙwalwarmu a matsayin hujja ce. Duk irin kare-karen da za a yi, kaga wannan shine matsala. Yanzu wannan ya yarda wancan bawan Allah da ya wannan magana, iya gane wasa kenan a lokacin sallah ta fi siyasa muhimmanci. A siyasa ta fi sallah muhimmanci. Mu a gurinmu babu abin da ya kai muhimmancin Allah ya ce a yi kaza. Ɗaya kenan. A ƙasar nan ne aka samu mutum ya ce idan mutum ya saki matarsa da ciki, sakin nan bai yi ba. Ina misali akan magabata wanda muka gani muke rayuwa da su. To na daɗin ma abin da suka rubuta yawanci bai ɗara wa irin wannan ba. Ga Allah zai ce a yi abu, sai a ce magabata ba su ce haka ba.
Ai ba magabata ake biyayya ba, Allah ake bai. Su magabatan matuƙar su musulmi ne, su ma ca aka su zo su bi Allah. Kuma sau da dama magabatan nan ma sun kuɓuta. Mu ɗauki Imamu Malik, cewa ya iza qultu qawlan yukhalifu kitaballahi fardibu qawli alal ha'iqi. Yace idan kun ga na faɗi magana da ta saba wa Alƙur'ani, ku yi jifa da magana ta jikin bango, ku rabu da ni. Ni ma innama ana rajulun usibu wa ukhdi'u. Yace ni mutum ne, ina yin daidai, ina yin kuskure. To ba Maliku ba, kowa ma yana daidai yana kuskure, amma Allah yana kuskure? Ya Allah zai ce ai sallah a ce siyasa ta fi sallah? Ya Allah zai ce a je aikin hajji a ce idan ana jefa ƙuri'a ya kamata ka ba aikin hajjin ma sai ka jefa ƙuri'a? Wannan fatawa daga ina aka same ta a cikin musulunci? Ba girman mutum ake gani ba. Idan mutum ya faɗi wannan magana shi babba ne, shi ya kai girman Allah ne? Shi yasa duk wanda ya kuskure za mu aje masa kayansa. Babu wani makaluki da muka sa gaba muna bi. A'a, muna bin mai Allah ya ce. Idan ka faɗi abin da Allah ya ce, fa ni'ima, muna tare da kai a cikin wannan. Manzon Allah da Allah ya aiko shi ya zo ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw. Ka tsaya daidai yadda aka baka umarni. Idan akwai wata fahimta ta musamman wadda za mutanen can da suka riga mu zuwa duniya, wai tambayar ita ce wahayi aka yi musu akan wannan fahimtar? Kuma mafi yawancin waɗanda ake wannan magana fa ko zamani ɗaya ba su yi ba da annabi, kai ko da sahabban annabi ba su yi zamani ba. Ta yaya a matsayinmu na musulmi Allah zai ce a yi kaza, wani ɗan adam ya zo ya ce akwai kaza wanda wani ɗan adam ya yi, wannan abin ya fi abin da Allah ya ce muhimmanci? Aba, ya kamata a matsayinmu na mutane masu hankali, ya kamata mu yi aiki da hankali. A irin wannan abin ne ake Allah ya hana kowa ya rubuta wani abu, ka bar wa Allah addinin sai da ya rubuta. Yanzu gashi ana ta rigima, wannan ya yarda siyasa ta fi sallah muhimmanci. An yarda cewa ƙuri'a in za a aikin hajji a ba aikin hajji a yi ƙuri'a. An yarda cewa wai idan aka saki mace mai ciki bata sako ba, Allah kuma ya ce ta sako. An yarda cewa iyayen annabi ɗan wuta ne, ba aya ta faɗa ba, amma an yarda da wannan. Shi yasa damfarar duk da tafi kowace muni a duniya a ce an damfare ka akan addinin musulunci. Saboda haka babu wani mutum wanda Allah ya nuna ko na jiya ko na yau a ce wai da iya inda ya tsaye da mutane za a yi addini. Ana yin addini da iya inda Ƙur'ani ya tsaye da mutane. Shi yasa Ƙur'ani ya kakkaɓa kowa, kowaye kai ma ya kakkaɓe ka. Idan akwai wani matsayi da ya kamata a ce za a ba mutum, koma gefe ka rubuta fahimtar ka, kai ma koma ka rubuta fahimtar ka. To wai mu mutanen yanzu mu dabbobi ne, ba mu da fahimtar ne? Ta ya za a yi fahimtar wanda ya riga ni zuwa duniya ta yi aiki, ni ma fahimta ta ba za ta yi aiki ba? To Allah bai magana fahimta a cikin addini. Ba wai yana cewa fahimtar ka ce ba, ayar fahimtar ka ta yi daidai da abin da Allah ya faɗa, fa ni'ima, ka gaya mana za mu yadda. Amma ka kawo abin da ya saba wa Alƙur'ani, duk tsufanka duk daɗewarka da zuwa duniya, wannan ba ruwanmu da shi. Za mu aje maka fahimtar ka, mu ɗauki abin da Allah ya faɗa. Saboda babu wanda Allah ya nuna ya ce da fahimtarsa za a yi addini. Babu kidahumanci da rashin wayewa da dolancin da ya fi kaji mutum yana cewa wai mu muna bin fassarar magabata waɗanda suke suna da fahimta, saboda ka kai baka isa kai addini da saɓanin fahimtarsu ba. Na yadda da kai ka faɗa, amma ban yadda da kai cewa kana da wata hujja da zaka nuna aya Allah ne ce ai haka ba. Babu wannan dalilin, babu wannan aya a cikin littafin Allah. Zaka iya haifan mutum, bari mu maka karatun a kusa, zaka iya haifan mutum ya fi ka fahimta addini. To ta dan ya riga ni zuwa duniya shekara 400 baya, 500 baya, 600 baya, bai ga annabi ba, bai zauna da annabi ba. Ko ka zauna da annabi, za ta iya yiwa ni ban zauna da annabi ba. Idan ka zo munafiki a majalisa annabi yanzu in fi ka fahimtar addini. Munafikai nawa ne suka zauna da annabi? Sun je laccoci na annabi, sun je wa'azozi na annabi, amma ƙarshe abin da Qur'ani ya ba mu labari, wai za kharaju min indika bayyata da'ifatu minhum ghayra allazi taqul. Waɗannan kenan. Wani gurin kuma za su shiga wajen annabin, amma idan sun fito sai su riƙa cewa wai annabi ɗazu da yake bayanin nan ma za ƙala alifa, ɗazun nan ma me yake faɗa? Saboda tunaninsu da hankalinsu ba akan annabi yake ba. To yanzu waɗannan in magabata za a bi, su ma sun ƙi saurare ma su gane mai annabi ya faɗa akan abin da za su isar. Ta ya kuma za ka zo ka ce mana dan sun riga mu zuwa duniya da fahimtar su za a aiki? Ba a addini da fahimtar kowane irin makaluki, ana addini da abin da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi na Qur'ani. Wannan shine saƙon da za mu gabatar. Babu wani ɗa da aka haifa jiya ko aka haifa shekaran jiya Ko za a haifa gobe ko aka haifa yau wanda zai kawo fahimtarsa ta saba Qur'ani mu saurare shi, ba ma tare da shi, muna tare da abin da Alƙur'ani ya faɗa. Allah ba zai tambaye mu fahimtar wane ba, Allah ba zai tambaye mu fahimtar wance ba, Allah zai tambaye mu ya Qur'ani na qad ja'alkum ayati kawai zai ce. Ayoyi na sun zo muku, ba inda ya ce fahimtar wasu mutane ta zo muku. Allah mun gode maka. Amma fahimtar ka in ta daidai da abin da aya ya ta faɗa, dama ka tuna mana ne mun riƙe ka a matsayin ka na malamin mu. Allah ka ƙara nuna mana wannan littafi. Allah ka ƙara nuna mana tsirarar makiya wannan littafin. Wannan al'umma da suka rikice, suka ruɗe, suka haukace, suke ganin kai ɗin ma sun isa wai su faɗa da kai Allah, Allah ka kiyaye mu daga sharrinsu. Domin wanda ya rena Allah, kar ka ɗauka za ka yi mutunci a idansa. Wanda ya rena Allah, abinda nake nufi da rena Allah, kana rena Alƙur'ani, ka rena Allah. Wanda yake ganin Allah bai isa ya ce masa ga daidai ba, to wannan mutum kar ka ƙara ɓata lokacinka tsakaninka da shi, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau zamu wannan shine zamu isar a sakonmu na jahilci ya fi hauka. Allah ka azuka ga zamanin inda bamu gane ba a cikin wannan littafi, Allah ka gane da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.